Yanzu yanzu labari mai daɗi, alhamdulillah. Masu sauraron mu, barka da warhaka, barka da ƙara kasancewa da ku a wannan lokaci. Za ku cewa Dangote ya karya farashin diesel zuwa ₦1,000 akan kowace lita maimakon ₦1,200 da yake siyarwa a baya. Kamfanin na fatan karya farashin man diesel daga ₦1,200 zuwa ₦1,000 zai yi tasiri sosai a dukkan ɓangarorin tattalin arziki da kuma rage hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya. Kanun labaran kenan kuka saurara, sai ku gyara zama, sannan ku biyo mu sannan a hankali har zuwa ƙarshen wannan rahoto domin ku ji cikakkun labaran. Kafin nan, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha, muna roƙonka ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin hakan shi zai baka damar samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haka zalika ka danna alamar like, domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To ga cikakken rahoton. A wani yunƙuri na rage wahalhalun da al'umman Najeriya ke fuskanta, matatar man Aliko Dangote ta sanar da ƙara rage farashin man diesel daga ₦1,200 zuwa ₦1,000 akan kowace lita. A cikin wata sanarwa da kamfanin ya fitar a ranar Talata ya ce, ana sa ran rage farashin man diesel ɗin zai tasiri sosai a dukkanin ɓangarorin tattalin arziki da kuma rage hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya. A watan Janairu ne matatar man Dangote ta fara samar da man diesel da na jiragen sama. Tun daga lokacin matatar take sayar da man diesel akan farashi mai rahusa na ₦1,200 a kowace lita. Kimanin kashi 30 cikin 100 na ragin farashin kasuwa da ya kai kusan ₦1,600 akan kowace lita. A ranar 12 ga watan Disamban shekarar da ta gabata ta 2023 ne kamfanin ya amshi jirgin ɗanyen mansa na farko daga ɗanyen mai na Agbami na kamfanin Shell International Trading and Shipping Company Limited, wato Stasco, ɗaya daga cikin manyan kamfanonin kasuwanci a Najeriya da ma duniya baki ɗaya, wanda ke cinikin ɗanyen mai sama da ganga miliyan 8 a kowace rana. Kamfanin ya ɗaura ɗamarar fara samar da tataccen man fetur tare da samun ƙarin ganga miliyan 1 na ɗanyen man da kamfanin mai na Najeriya NNPCL Limited ya kawo. A farkon watan nan ne kamfanin ya fara fitar da albarkatun man fetur ga kasuwannin cikin gida. To masu sauraron mu, wannan shine wato cikakke kuma wato rahoton da muke tafe da shi a wani lokaci. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara kawo sauƙi ga al'ummar Najeriya akan irin wahalhalun da suke ci gaba da fuskanta akan tsadar rayuwa. Mun gode da ziyartar tashar mu mai albarka, ku huta lafiya, bisalam.